Eh, alfaharin 'yan Kebbi kenan, Malam San ka girma ko.
Manyan gari, yau kuma me aka samu?
Kai, ki bari kawai, wallahi abun mamaki nake kallo. Kin gashi, gashi ga Buhari.
Wa kenan?
Ha, ministan shari'a mana.
Allah ko?
Wallahi Abubakar Malami.
Ai ni da mutumin nan ina ta jin abin alkhairinsa. Idan muka yi ido biyu da shi, sai ya siya mun kayan aure.
Wallahi na gaya miki, wannan ya kamata ma a ce shi zai zama aka yi musu sharri. Kin ga ba ma 'yan ta'addan bane, wallahi mutumin nan duka ya zaƙulo su. Kin ga.
Ya mutumin nan mai adalci ne babba, Ubangiji Allah ya bashi shugaba.
Ubangiji ya sa ke ma Malami ya duba.
'Yan mata? Ya gajiya? Aro,
Kai! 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 Kai!
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, Allah kai haƙuri, Allah kai haƙuri, kai haƙuri, zan ɗauko man baka me abun duniya takarda ce ba. Takarda ce ta banza, ₦50.
To dan ubanka, wannan ba takardar banza bane. A takardar ministan tsaro na ƙasar shi ne zaka zo ka
Ina wani ministan tsaro yake a cikin nan?
Abubakar Malami, dan ubanka, wannan ba Abubakar Malami bane.
Kai!
Ina nan ina karanta shi, kai kuma.
Ya na gashi kamar da Buhari.
Buhari ne.
Ya kuma nan kamar an yi rubutu gashi nan wai kamar a'a. La karanta mana kai daga iya karatu tukunna.
Mu gani.
Ka cire gilasin ka riƙe maka. Abubuwa.
Kaga na farko, ana gina mana Ajaokuta, duk ta sanadin shi.
Kai, na Lagos.
Gashi nan na biyu, an mana maganin jirgin ƙasa, yanzu haka ma muna bi muna tafiya.
Na Kaduna kenan.
Na uku, gashi ma ana cuku-cukunya za a yi a ƙara yin garin jirgin, kuma dai san sanadiyan shi. Dubi kuɗin da aka kwamushe aka kai Turai.
Kai!
Wallahi aka yi bambake, gashi nan ya karɓo su.
Yanzu sun dawo?
Da su ma aka yi mana ayyukan nan. Na uku, kaga gidan marayun shi tun daga Maiduguri ya kai Lagos.
Allahu akbar, gidan marayun nan.
To tun daga Maiduguri gidan marayun nan ya kai Lagos.
Ga na Birnin Kebbi. Gashi, gashi.
Ka gani?
Gashi.
Kaga, kaga, kaga.
La.
Dubi ƙasan nan.
Na shiga uku.
Jama'a ne suke ta magana ya za a iya wai Ya yanke hukuncin da zai
Yanzu ka san me aboki? Ta yaya za a yi nima in ga mutumin nan? Ka san me yi?
Eh.
Ai akwai wasu shanu da aka koro a Gombe.
Eh.
Ka san 'yan marayu ma sun je mara can.
Eh.
Kawai na gaya maka sai ga shanu sun koma. An yi shanu su koma. Mutane sun firgice, an ƙwace musu dabbobi, an kashe su, an kore su. Kawai mutumin da na gaya maka da aka masa na gaya maka ya je bincika, ashe ba su da laifin. Kwami ya sake su. To dama ina so in je in same shi in gaida shi.